Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda wuni cir Abbas bai biyo sau ba balle ya san halin da take ciki. Shin me yake nufi? Wannan tambayar shi ke ƙara sa ta cikin ruɗani da tashin hankali. Sallamar Anwar ne ya katse Hajiya Fati. Sannan Anwar, Allah ya maka albarka. Amal, tashi ku je. Zan shigo zuwa anjima bayan Anwar ya sanar da ni yadda suka da kaka. Ki yi haƙuri. A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Noƙewa ta yi, tashi mana. Kamar ba da ita ake ba, zan iya ba, ina tsoro, ina fargabar halin da za ta shiga. Anwar ya sanya baki yana lallashinta, wannan shine karo na farko da ya mata magana mai tsawo haka. Haka kawai ta ji ba za ta iya yi masa jayayya ba. Miƙewa ta cikin gursheƙen kuka. Ya yi gaba ta rufa mishi baya. A soran gidansu ya dakata. Ki natsu, kada ki bari mu shigar mata da kuka. Idan kin yi haka komai zai iya faruwa. Ta ɗaga kai alamar tu, da ƙyar ta iya buɗar baki ta sallama. Tana zaune a tsakar gida, carbi ne riƙe a hannunta, ita kuma Suwaiba na kicin. Suwaiba, Suwaiba, muryar wa nake ji kamar ta Amal ɗina? Suwaiba ta fito daga kicin. Kai kaka, na ga ranar da muryar Amal za ta daina yi miki gizo. Jiya kin kwan kina mafarkinta, yau kuma kin ce kina jinta. Turustai ta kasa ƙarasa maganar, ta maye gurbin maganar da faɗin, Amal, ashe kaka ta yi gaskiya. Daman na san sai an yi daga da ita. Banda abinki Amal, ai kowa da haka ya saba. Kada ki zauna mini, komawa zaki, ba za ki janyo mana magana ba. Za ki fice ko sai na saba miki? Ta faɗi tana ƙoƙarin miƙewa. Amal ta kasa riƙe zuciyarta, ba ta san sa'ad da kuka ya ƙwace mata ba. Anwar na tsaye, bai taɓa jin abin da ya karyar mishi da zuciya irin wannan ba. Ya subhanallah, kuka kike yi? To taho nan. Ai ba wai na faɗi haka ba dan ban son ganin ki. Amma ina son ki sani mutuncinki gidan aurenki. Amal, ni kaina daurewa nai. Kwana ɗaya da na yi babu ki, ji nake yi tamkar na shekara babu ki. Ya ki nan, taho kin ji, ki yi shiru abinki. Kaka ta shiga lalubenta, gaba ɗaya Amal ta zube a jikinta. Kukanta ya tsananta. Tana jikin kaka ta zamo suka zauna, ta dinga jijjiga ta kamar 'yar yarinya. Kaka, ki yafe mani, na tuba, ba zan sake ba, dan Allah ki mani rai. Ke wace irin magana kike haka? Bata fasa maimaita ba, ki yafe mani. Ai daman tuni na gama yafe miki. Baki taɓa yi man komai ba. Ki yi shirinki ki tashi ki koma, kin ji? Duk sanda kike son gani na. Ki shaida wa mamanku. Na tabbata za ta yi mana jagora har zuwa gurinki. Tashi maza. Ɗago kai ta yi tana kallon Anwar. A hankali ya yi mata nuni da ta kwantar da hankalinta. Ita kuwa Suwaiba tuntuni ta gama tsarguwa da akwai abin da ke faruwa. Dama ita ba mai sa ido ba ce. Tuni ta lulluɓe kai ta fice. Hakan ya baiwa Anwar damar zama ya gaida kaka. Au, tare kuke da Abbas ɗin ne? Ba shi ba ne ba, Anwar ne. Oh, Anwar, tare kuke kenan. Eh, yadda yake maganar ya sa ta soma shan jinin jikinta. Gurin ya shiru, tunani yake ta ina zai fara. Tilas daga ƙarshe ya dake zuciya ya bayyana mata abin da ke faruwa. Wani salati ta saka cikin ƙaraji tare da watsar da Amal daga jikinta. Ta miƙe, jiki na rawa, kukan ma ta kasa yi, can kuma sai ta tsaya cak. Ban yadda ba, wannan sharrin shi zai biyo baya, saboda ba a son ta da shi sai a ƙirƙiri abin da zai hana kowa raɓarta. Anwar, ban yadda ba, Amal ba haka halinta yake ba. Da tana biye-biyen maza da na dinga jin wari a jikinta. Amal, zo nan, zo gare ni, gaya mana gaskiya kada zuciyata ta fashe. Gaskiya ne abin da Anwar ke ƙoƙarin sanar da ni? Yadda Amal ta ƙara daddagewa da kuka ne ya sanya shakku a zuciyar kaka. Haka ne kenan ko? Amal, haka ne? Gaba ɗaya ta yanke jiki ta zube a ƙasa. Amal ta rushe da ihu, wayyo kaka, na tuba. Kada ki mutu. Ta dinga jijjiga ta. Anwar ya yo kanta gaba ɗaya ya cicciɓe ta ya ɗaki da ita.
Ɗora ta yi a katifa. Da gudu ya fita ya bar Amal a kan kaka tana faman jijjiga ta da alamar bata san inda kanta yake ba. Anwar ya dawo riƙe da 'yar ƙaramar akwati. Ya buɗe ya shiga aika mata da taimakon gaggawa. Ya sha wahala kan ta farka, ƙarshe allurar bacci ya mata, sannan ya fice. Amal ta duƙufa a gabanta sai faman tofe ta take yi da duk addu'ar da ta zo bakinta. Suwaiba ta shigo ta bankaɗa labule. Au kakar har ta yi bacci kenan? Ta ce mm. Ta saki labule ta koma ɗakinta. A wannan dare Amal ba ta rintsa ba, tana tunanin da me kaka za ta farka. Da asubar fari kaka ta farka da kuka. Amal, kin cuce ni, wannan shine abin da na ɗora ki a kai, wannan shine sakayyar da zaki mani. Duk da ba ta ganin Amal, haka bai hana ta ɗaukar duk abin da ya zo hannunta ta jefa mata ba. Suwaiba matsoraciya tana jin hayaniyar kaka bata shiga ba tunda ba a saka ta a ciki ba. Daman shi mijinta aikin kwana yake yi, aikin gadin kamfani yake. Anwar ne ya faɗo gidan kamar wanda aka cillo. Bai yi wata wata ba ya afka ɗakin. Hango Amal da ya raɓe a jikin bango tana faman kuka, ga jifar kaka na sauka a jikinta. Wuf ya janyo hannunta ya ci gaba da yi wa kaka nasiha. A haka Hajiya Fati ta riske su gaba ɗaya ta ƙasƙantar da kanta tana ba ta haƙuri tare da tunasar da ita da nasihohi. Kowa ya san Amal da halayyarta, kowa ya san kunya da kamun kanta. Babu yanda Ubangiji baya jarabta bayansa. Sai mu rungumi ƙaddara mu kuma gode mashi. Na tabbata Ubangiji ya aiko da wannan ibtila'in ne don ya jarabi imaninmu. Don Allah kada ki hukunta ko ki zarge ta. Ni da 'yan unguwa shaida ne a kanta. Kuma Abbas shine silar komai. Amal ƙarama ce, zai iya bi ta kowace hanya don ya lalata ta, ya hallakar da ita. Idan kin yi tunanin Abbas ya daɗe yana bibiyar ta, kin sani. Idan kin yi la'akari da irin abin da ya dinga faruwa a baya. Yanzu Hajiya Fati, ina zan kai wannan abin kunya? Me yasa Amal bata da tunani? Me yasa bata dubi halin da muke ciki ba? Me yasa ta aikata haka? Amal da na sani mai ibada da kunya ita ce yau aka waye gari ta lalata rayuwarta. Ta rushe da kuka, ita ma Amal kukan take yi. Hajiya Fati ta kwala wa Suwaiba kira. Ta roƙe da ta sanya baki gurin fahimtar da kaka. Suwaiba ta girme wa Hajiya Fati nesa ba kusa ba. Suka ci gaba cikin hikimarsu irin ta manya. Ta dinga lallashin kaka har ta soma saukowa. Amma ina, tunanin rayuwar ɗan da zai zo duniya ba tare da uba ba, ina tunanin wane kallo zai yi mata. Sam ba zai ji ƙanta ba. Kaka, ki daina furta haka. Kamar yadda kika ce mu bar wa Ubangiji komai, shi ya san yadda zai yi da ita. Shi kenan Suwaiba, shi kenan. Kwana 3 kenan da dawowar Amal. Hajiya Fati bata sanya Abbas a idanunta ba. Can za ta shiga sashen Alhaji Ishaq ta ji suna waya da shi. A maganganun Alhaji Ishaq ta fahimci Abbas barin garin yake sanyi, kuma Alhaji na ƙara mishi ƙwarin gwiwar haka. Hakan ya sa ta shiga zarginsa. Komawa ta da baya, ba ta son ya fahimci ta gano abin da ke faruwa. Kimanin minti 10 ta dawo tare da sallama ta kutsa ɗakin. Bai amsa ba ya bi ta da ido, yana mamakin yadda ta tsangwami kanta. Duk ta gama ramewa yau, daga ta ce kan tana ciwo sai ta ce ƙirji. Ya kaɗa kai kawai. Ta zauna a gefen shi. Ta ce tana son magana da shi. Ya ce ya dai? Ta ce ina son na san yadda Abbas zai yi da cikin nan. Ya bala'in ɗaura fuska ya ce kada ki ƙoƙarin sake haɗa alaƙar yaro na da wannan yarinya. Ta dube shi cikin rashin fahimta, ya ɗaga mata gira. Ya ce ina nufin Amal, kada ki sa rai zai amshi cikin jikinta, balle ki kai ga tunanin zai dawo da ita. Dan na lura da duk motsin ki, ke da kika zame musu dole, ban hana ki mu'amala da su ba. Saboda yanzu kin wuce na zaunar da ke na ta miki faɗa kamar yadda nake yi a da. Na san yanzu kin gama sanin ciwon kanki. Ku je can ku ƙarata, ba zan tsinke mu'amalar ki da su ba. Sai dai idan na ji labarin da sa hannunki A dawowarsu sai na baki mamaki, baƙin mamaki. Ta murmushi mai ciwo, haka ba za ta faru ba. Ko da ma baka ce Amal ta fita a rayuwar yaronka ba har abada. Ya sake dariyar mugunta. Haka nake so. Idan kin yi haka za ki zauna lafiya. Ta miƙe cikin ƙunar rai, ya bi ta da kallo yana faman tuntsira mata dariyar mugunta. Uwar shishigi, ban taɓa ganin mace mai kafiya irin ki ba. Ya ja tsaki. Yanzu kika fara haɗuwa da ɓacin rai. Kurin mace ta ɗauki damuwar wasu ta ɗora ma kanta don tsabar yi wa kai zalunci. Mai ƙaramar ƙwaƙwalwa, shashashar wofi. Tana barin sashinsa ta shiga shiri za ta nufi gidan Abbas. Ta kwaso kayan Amal waɗanda za ta iya buƙata tun kafin ya kai ga barin ƙasar. Tun da Amal ta bar gidan shi ya kasa manci abin da ta mashi. Kullum tunanin hanyar da zai goge ta a zuciyar shi yake. Duk kuwa da ya san yaudarar kansa kurum yake yi. Mimi ya kira a waya ya cika ta da ƙarya, inda yake shaida mata cewar dama ya ce da ita ya auri Amal ne saboda ya yi biyayya. Yanzu kuma ya sake ta. Momi ba za ta ce bai yi biyayya ba. Dama shi ita yake so, ita ce rayuwarsa, ta zo gare shi. A ranar ta duro garin. Yau kwana 3 kenan suna sheƙe ayarsu. Za su wuni suna yawo club club da hotels, da yamma su dawo gida. Gaba ɗaya ta dinga ƙoƙarin mantar da shi Amal da salon kissarta da alamar haƙarta ta cimma ruwa. Don ta gama ɓatar da Amal daga duniyarsa, inda ya dinga jin babu wata mace bayan Mimi ta hanyar abubuwan da ta rinka amfani da su. Takan dinga raɗa mishi don shi kaɗai aka halicce ta. Za ka yi mamakin mahaukacin sanda ta rinka nuna mashi. Ta saka mashi dukkan rayuwarta da zuciyarta. Abin da ya ƙara rikita Abbas kenan. Yanzu gaba ɗaya ƙoƙarinta yana akan ta yaya za ta yi ta mallake shi ta hanyar aure. Don wannan karan ba za ta yi sake ba. Kwanakin nan ta sha wuya, har kwanciya ta yi a asibiti saboda zafin kishi. Riƙe shi tai tana kuka, gidanmu sun tsane ni, sun tsananta a kaina. Kai kanka ka san abin da muke aikatawa ba za mu taɓa dawwama a kai ba idan ba aure muka yi ba. Wata ran za mu rabu, wata ran kowa zai kama gabansa. Hakan na gab da faruwa. Na san da zarar na koma gida hakan ce za ta faru, don sun ci albashin hakan. Abbas, ka biyo ni mu je gare su su ɗaura mana aure. Tunda na san Daddy na sona da Mimi, na san yadda kike ji, amma kin ga yanzu ban daɗe da rabuwa da Amal ba. Ba abu ne mai sauƙi na tunkari iyayena da maganar aure ba. Ki bani nan zuwa lokacin da zan dawo daga tafiyar da zan yi sai a yi maganar. Lokacin komi ya yi sanyi. Ta ƙara shiga jikinsa. Abbas, ina tsoro kada ka sake juya mana baya. Idan kai haka mutuwa zan yi. Ya sake dubanta ya ce, ba zan sake ba, ba zan yi sake da rayuwata ba. Mimi, ke ce rayuwata. Na yi miki alkawari ba zan guje miki ba. Ta ce, na amince Abbas. Ina son mafarki na ya zama gaskiya. Idan na mallake ka ban san irin farin cikin da zan yi ba. Na rasa irin son da nake yi maka. Ya dinga yi mata dariya ya ce, akwai mallakar da ya fi wannan? Kin gama mallake ni. Ke ce fa akalar rayuwata. Kin mance wannan rayuwar ta fi kowace daɗi. Talabijin a kunne, fim ɗin da suke kallo shine ke faman yi. Shirin da ta ji ya tabbatar mata da hakan, ta sake kutsa kai ciki. Can cikin bathroom ɗin ta dinga jin dariyarsu, da alama wanka suke yi. Wa iyazu billah. Ba ta taɓa tsammanin lalacewar Abbas ta shahara haka ba. Lalle ta so ta tafka kuskure. Amal ba ta kamaci zama matar shaiɗani irin Abbas ba. Tir, Allah ya shirya ta. Haka ta dinga maimaitawa. Tsawon minti 10 tana tsaye, zuciyarta na saƙa mata abubuwa iri-iri. Abbas da Mimi suka fito daga bathroom. Subhanallah, ta ce da ƙarfi, dukkaninsu sun diririce wuf suka faɗa ɗaki. Sun daɗe babu ɗuriyarsu sai Abbas ya yi ƙarfin hali ya fito waje.
Da doguwar riga jallabiya mai yankakken hannu. Haka ya iske Momi ƙasa tana ta sharar ƙwalla. Ta ce, "Ku yi haƙuri, ni kaina da na san zuwa na haka zai faru, da ban zo ba, na zo ɗibar kayan Amal ne." Ya nuna mata ɗakin da yatsa cikin matsanancin kunya. Ta miƙe, jiri na ɗibar ta, a gurguje ta ɗibi duk abin da take tunanin Amal za ta buƙata. Ta fito, ko bi ta kansu ba ta yi ba, ta fice abinta. Tana tsaye a bakin titi, mota take jira. Anwar ya ganta ya yi fakin, saboda tunani har ya isa gabanta. Bata ankare ba sai da ya taɓa kafaɗinta, sai ta yi firgigit. "Momi, daga ina kike haka?" Ta kasa ce mashi komai, sai ta rushe da kuka. Duk ya biya ruɗe. Ya janyo akwatin ya tura a mota, ya dawo gurinta. "Ki yi haƙuri, mu je." A cikin motar ta shaida mishi abin da ta gani a gidan amininsa. Bai yi mamaki ba, amma abin ya munana. "Anwar, na rasa ya zan yi har yanzu, na rasa mafita." Rarrashinta ya dinga yana yi mata nasiha, amma can ƙarƙashin zuciyar shi kamar wuta. Sai da ya taimaka mata suka shigar da akwatunan har gidan kaka, inda Amal ta ƙara karaya. Shin hakan na nufin sun raba ta da Abbas kenan har abada? Tana son ta kuka, sai dai ta lura Anwar da Momi hankalinsu gaba ɗaya na kanta. Da ƙyar ta daura zuciyarta, ta ce, "Sannunku da zuwa." Shi dai Anwar ficewa ya zuciyar shi kamar wuta. Mota ya sake shiga, ya ɗau hanyar gidan Abbas. Tun daga harabar gidan yake ƙwala mashi kira. Ya fito fuskar shi a sake tamkar babu abin da ke damunsa. Yana murmushi, "Anwar, me ya zafi irin wannan kira haka?" "Why Abbas? Abbas, baka da mutunci, baka tausayi, balle imani. Abbas, ka shiga uku, ka lalace, tur da halinka." Ya ce, "Menene? Ya isa haka nan. Ya za ka shigo har gida ka ci man mutunci? Duk akan Amal? Amal ni na ce ina santa, yanzu kuma na ce ban santa. A matsayina na amininka, abokinka, na mallaka maka cikin da ita Amal idan kana so." Mamaki ya hana Anwar motsawa, ya ce, "Yes, idan kana tausayinta sai ka maye gurbina. Kaga ka faranta wa Momi, sannan ka taimaki marainiya kamar yadda kake cewa. Ke Mimi, fito mu tafi, kin ji?" Ta fito cikin wasu fitinannun kaya, tana faman yauƙi. Ta dubi Anwar, ta ɗaga mishi hannu. "Hi, gentleman." Yana kallo suka shige mota, boot ya hanga da akwatuna. Haka ne ya tabbatar mishi da Abbas barin gari zai yi. Wasu siraran ƙwalla suka biyo kuncinsa. Ya jinjina kai kurum.